Group in support of Jaji 2023.
Domin a wannan taro an shirya shi, kuma sai Allah ya sake lashe da babban bako da muka yi a yau, mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya zo a wannan gari. Don haka muna ba mutane haƙuri da wanda suka zo, waɗanda suka koma gida, da wanda suka wani wuri, Allah jama'a a gafarce mu. Kuma insha Allah za mu sake yin wata rana wanda za a samu lokaci isasshe domin a tara matasa, a girgiza siyasa, a motsa siyasa, kuma a nuna cewa matasan nan suna mulki wannan. Don haka matasa, muna ba ku haƙuri. Ina ba da haƙuri da shi jajirtaccen matashi mai jini a jika, a Barden Gusau, Alhaji Shehu Isa Barden Gusau, bisa ga ka kashe kuɗi kuma ka yi ƙoƙari cikin lokaci ka tara ɗimbin al'umma cikin jihar Zamfara na kowace lokacin gami, kowace lokacin government, amma kuma wannan al'amari ya ɗan nutso da wannan taro da muka yi yau, na baka haƙuri. Ubangiji Allah, duk wanda ya zo wannan wuri, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Zan yi lokaci a kai matasa, wannan jam'iyya ta ku ce. Matasa, mu ba mu da abun alfahari a cikin tafiya sai ku matasa. Don haka matasa, wannan fati Allah ya taimake mu, Allah ya karɓi addu'ar al'ummar jihar Zamfara da mai girma gwamna da mu kanmu, mu sun cika. Allah ya cika mana buri, ya kawo cikakken zaman lafiya da haɗin kai a cikin wannan jam'iyya ta APC jihar Zamfara. Don haka muna kira ga matasa da ku haɗa kanku na kowane ɓangare, a yi tafiya guda, mu gudu tare, mu tsira tare. Kuma kun sani kuna da shugabanni, domin ko gidan giya akwai sarki. Don haka za mu samu lokaci mu kira shugabannin matasan nan domin mu ƙara tattaunawa da su, mu ga yadda za mu ƙara haɗa kai, kuma mu ga ta wace hanya za mu ƙara taimakon rayuwar waɗannan matasa. Don haka matasa, wanda bai iya sana'a ba kamar yadda wani ya koya. Kowa bi iznillahi ta'ala, da kuma ga mu wahala kaɗan kaɗan za mu biyo kowa da izinin Allah. Wannan alheri zai fita kan kowa. Mai samun mashin zai samu, mai samun mota zai samu, mai samun jari zai samu, ya Allah so yadda. Iyaka da ni, kun sani cewa lamarin duniya sai ya hankuri. A sa hankuri a gaba. Mai girma wajen Gusau, jam'iyyar APC jihar Zamfara tana godiya da wannan gagarumin taro da ka shirya. Ubangiji Allah saka maka alheri. Mai girma gwamna, ƙoƙarin da kai na kawo mana su cikin jihar Zamfara, Allah Ubangiji ya biya ka gidan aljanna. Allah ya ji kan hajiya. Allah ya saka maka alheri. Allah ya sa ya zama sanadiyar samun zaman lafiya a Zamfara da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Kuma wannan shugabanni namu saka da yi makawa da Alhaji Abdulaziz Abubakar Yari sun ƙoƙari su ma, da mai girma Alhassan Kura da dukkan wanda suka ba da goyon baya aka samu wannan kuɗi. Allah ya saka muku alheri. Allah ya ƙara maku haɗin kai. Allah ya taimaki da tun daga sama har ƙasa. Zaɓe mai zuwa in Allah so yarda, kayan 12 ina ba ka tabbaci, insha Allah, insha Allah, insha Allah, kayan 12 duk amaran da aka koya mana bayan Allah da kowa za ka shi da Allah. Ubangiji Allah mai da kuma shi lafiya. Allah ya saka alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Farin ciki ne, ranar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai komi mai kowa mai yadda ya so a lokacin da ya so. Muna godiya ga gare shi, muna kuma godiya da Allah ya kawo haɗin kan waɗannan shugabannin namu suka ajiye komai a gefe Domin ganin cewa jihar Zamfara ta zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗai, domin jihar Zamfara ta zauna lafiya. Ina miƙa godiya na ga mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle, wanda ya jagoranci wannan sulhu, ya tabbatar da cewa zaman lafiya ya fi komi. Ina kuma jaddada godiya ga tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, wanda shi ma duk suka aje komai domin ci gaban wannan jiha. Ina kuma miƙa godiya na ga yayana Dr. Sanata Kabiru Garba Marafa, wanda ya yi tsaki da gari domin ganin cewa an yi wannan sulhu. Allah Ubangiji ya saka muku da mafificin alhairi. Jama'a, ku sani Allah ya faɗa, manzo ya faɗa, sulhu alheri ne. Ina kira ga mutanen jihar Zamfara da 'ya'yan APC da kowa a jihar Zamfara domin su rungumi wannan sulhu da zuciya guda, a yi tafiya babu wani ɓangare. Mun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, mu jam'iyyar APC, kuma muna ma shi mai daraja gwamna fatan alhairi. Allah Ubangiji ya mai da shi karo na biyu cikin sauƙi. In Allah da muna tabbatar maku za mu sake yin taro gagarumi domin mu ƙara rungumar junanmu, mu tabbatar muku da cewa mu ɗaya ne ba wani ɓangare. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Allah Ubangiji, wannan zaɓen da zai zo, Allah ya kawo mana shi cikin sauƙi kamin 12 dodo ya koma bisa kujerarsa insha Allah. APC Zamfara.
Kuma kowane ɗan adam akwai irin arzikin da Allah yake masa. Mai girma gwamna mai ci yanzu, Allah ya maka arziki wanda watakila sai an ɗauki lokaci mai tsawo kafin a ƙara samun wani wanda Allah zai yi ma irin wannan arziki. Yau a yi tunani cewa gani ga tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, ga tsohon gwamna Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, ga tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi, ga Sanata Sa'idu Ɗan Sadau, ga Sanata Tijjani Ƙaura, ga Aminu, Honorable Aminu Birnin Magaji. Duka a cikin jirgi ɗaya, a mota ɗaya, a rumfa ɗaya, an zo yin abu ɗaya, duka an aje komai da komai. Wannan tsari tsari ne na Allah, kuma kai baiwa ce Allah ya maka, wanda ya kamata ka gode ma Allah, ka ƙara gode ma Allah, kuma ka ƙara gode ma Allah. Domin sati 4 da sun ka wuce, duk wanda yake cikin wannan rumfa, da an gaya mashi nan da sati 4 kowa zai ajiye abin da yake yi a zo a taru a yi abu ɗaya, wallahi in boka ne za a kore shi daga garin da yake bokanci. Idan kuma malami ne, daga ran nan matsala ta same shi, don za a ce malanta ta ƙare mashi. To alhamdulillahi, yau gashi Allah ya kawo mu dukkaninmu, kowa ya yadda abin da yake yi, an yadda a zo a yi tafiya ɗaya, a gudu tare a tsira tare. To kamar yadda na sha faɗa ma dandazon matasa da yawa wanda na yi ta mitin tare da su tun da ran da na zo ranar Litinin har zuwa yau. Turawa sun ce, "To whom much is given, much is expected." Ma'ana, wanda duk aka yi ma baiwa mai yawa, to shi aka fi tsammanin godiya mai yawa daga gare shi. Babu shakka kwanakin baya da suka wuce, tuka mota kake yi, amma akwai masu yi maka cakulkuli gefen dama, gefen hagu, ta gaba, ta baya, ta sama, ta ƙasa. Don haka nan yana da wahala a ce a samu biyan buƙata na a yi tafiya lafiya lau har a yi tunanin a sauka lafiya lau. Yau Allah ya nuna mana hankalinka ya kwanta, dukkan al'umma hankalinta ya koma waje ɗaya. To yanzu abin da ya rage maka, ina kira gare ka, Ina baka shawara a matsayina na aboki, ina baka shawara a matsayina na ɗan jiha, ka mai da hankalinka wajen al'amuran rayar da jiha, ka mai da al'amarin hankalinka wajen kawo tabbataccen zaman lafiya kamar yadda kake kanunka, domin yanzu hankali ya kwanta. Idan mun kai haka, to bi izinin lahi wannan tarayya kwalliyarta ta biya kuɗin sabulu. Wani ya tambaye ni, duk da yake sai na samu wani lokaci zan ƙara yi, ya ce wannan abu da an ka yi son kanku ne kun ka yi majunanku, saboda ga abin da wani ɗan siyasa ya faɗa. Na ce to in ka je ka gaya ma ɗan siyasa yaro ne, akwai abin da bai sani ba. Sulhu babu shakka kamar da ya yi halitta ya faɗa alheri ne, amma ya zo in gaya mashi 2011 mun yi jayayya an ka yi zaɓe. Ranar da an ka ba da sakamako cewa na ci zaɓen sanata, abinda na yi waya ga alƙalai an ka sako yaranmu da an cika gidan yari mutum 63. In ka je ka tambayi wannan yaron ɗan siyasar da yake magana, ya taɓa yin wani abu wanda an ka kama wani nashi an ka ɗaure? To ashe idan yanzu aka ce za a zo a yi wani abu wanda kowa zai zauna lafiya, babu mutum ɗaya wanda za a cewa ko bayan kanta an kai shi, ni ina ganin na ci riba siyasa. Kuma wannan shi ne ya kamata ka yi domin mutanenka. Don haka nan wanda ya jagoranci wannan sulhu da duk wanda sun ka taimaka an ka yi shi, to muna godiya gare su, kuma muna roƙon Allah ya sanya wannan abu ya zama alkhairi. Saboda na tabbata kamar yadda wani mai jawabi ya faɗa ɗazu, wallahi da an ba da Central Bank aka ce maka ka haɗa waɗannan mutane a sulhu kamun a yi shi, wallahi ba wanda zai iya yin shi. To don haka muna fatan Allah ya sanya wannan al'amari ya zama ma mutanen mu alkhairi, kamar yadda na faɗa ma wancan. Haka zaɓen da an kai 2019, ranar da an ka gama zaɓe an kai komi, abinda mun kai hitar daga gidan yari mutanen mu mutum 100 da wajen 65. To don haka mutane suna maganan jayayya ne, amma ba su san menene cost ɗin jayayya ba. Shi kuma duk ɗan siyasa wanda ya sa abin da yake yi, to ba yadda wanda ya fi mashi a zuciyar shi, kusa da zuciyar shi irin masoyin shi. Da ka ɗaura masoyi na gara ni ka ɗaure ni, don ni ka ɗaure babu matsala. To don haka nan wannan al'amari babu shakka alheri ne ga mutanenmu, domin mu da muke cikin al'amarin mun ka kwana biyu muna yi, mun san abin da an yi da shi. Abin da muke fata, Allah ya zaunar da jihar Zamfara lafiya, domin shi mulki Allah ya gwada mana in ma akwai wanda yake tambaba, to ya ga cewa Allah nan dai da ya ce shi yake ba da mulki, mun gani ko a 2019 kowa rabon shi yake ci. Don haka na yan uwa, ina kira ga dukkan wanda yake cikin wannan jiha wanda yake ganin ba a kyauta mashi ba domin yin wannan sulhu, to ina ba da hankuri ya yi hankuri, ba a yi wannan sulhu ba domin cin riba wani, an yi wannan sulhu ne domin cin riban mutanen jihar Zamfara gaba ɗaya. Da wannan ina godiya, kuma ina kira ga ƙanina Alhaji Shehu Isa ya yi ƙoƙari ya samu wata rana ya keɓe a ƙara haɗa wani gangami irin wannan wanda bai yi karo da wani al'amari ba, tun da safe mu hito a juya zare da abawa, duk wanda yake cikin wannan al'amari a kira shi ya samu abin da zai faɗi albarkacin bakinsa. Ina fatan Allah ya sa mai waɗannan zaɓuɓɓuka lafiya. Ina fatan mai girma gwamna Allah ya baka ikon sauke nauyin da yake kanka, kuma idan ka yi Allah ya baka saƙon tam, to ka linka ka linka ka linka abin da an kai baya, domin babu shakka Allah ya maka baiwa mai yawa. Ya baka gwamna lokacin da ake tunanin ba za ka samu ba, ya baka ikon kawo sulhu lokacin da kowa yake ganin ba zai yi ba. To alhamdulillahi, Allah ya baka ikon gode masa, Allah ya ba mu ikon gode masa, Allah ya ba kowa da kowa ikon gode masa, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah kuma ya ciyar da jihar Zamfara a gaba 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 da. APC, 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 Zamfara, Zamfara, Zamfara. Ina godiya, Allah saka da alheri.
Bawan Allah ya yi magana wani masallaci, ya ce ya kamata duk taron da za mu yi to mu fara ma Annabi salati, domin yin wannan shi zai sa duk duniya ta san da cewa ba mu da wani wanda mun ka hiso irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi zai sa babu wanda zai iya hitowa ya rena muna annabinmu da muke kawa da shi, da muke so, da muke takawa da akan shi. Idan muna haka, duniya za ta ɗauki cewa to annabinmu ba abun taɓawa ba ne. To haka muna so duk inda za a taro mu yi wannan. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kamar yadda duk masu jawabi suka faɗa, wannan lokaci ne na murna ga duk wani ɗan Zamfara. Sannan kuma ni a matsayina na gwamna na yi kowa murna da jin daɗi, kuma ni zan yi ma kowa godiya ga Allah subhanahu wata'ala, domin a lokaci na, a zamani na, na ga ya dace in kirkiro abin da zai sa duk ɗan Zamfara ya zama abu guda. Kuma su kuma da yake Zamfara ce aka zukatansu, duk sun ka aji abin da suka yi, suka dawo suka mai da kuɗinsu wukansu a kuɗe, suka ce sun yarda sun rungume sulhu. Saboda haka al'ummar jihar Zamfara, wannan abu ne wanda duk ɗan Zamfara zai gode ma duk wanda ya rungume wa sulhu, domin sunan nuna masoya ne naku waɗanda ke son ku zamna lafiya, waɗanda ke son ku samu arziki, waɗanda ke son ku samu tsira zuwa ga fiyayyen halitta, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin duk wanda ya rungumi sulhu, to ba wai Bello Matawalle ya ce ba, ko Abdulaziz ko Marafa ko Hassan Nasiha, wannan magana waye? To duk wanda ya kalubalanci sulhu, waye kalubalanta? Saboda haka sai mu bar shi, Allah ne shi zai mana magani shi. Saboda haka alhamdulillah, ina godiya ga shugabannin nan da suka yarda da wannan sulhu, kuma suka ɗauki cewa al'ummar jihar Zamfara a gabansu ba mulki ba. Duk wanda ya ce wai wani abu ne, babu guda cikinsu da mun ka tsaya mun kai wani abu sai da aka kai ƙarshe gwamnatin tarayya ta ce ga abun da za a yi, amma dukkansu sai da sun kai da cewa a zama abu guda, a yi sulhu don jihar Zamfara ta zauna lafiya. Saboda haka duk wanda ke suka cewa don kaza aka yi, don kaza aka yi, to dama dai su ne waɗanda ba su a zauna lafiya, kuma Allah ya mana maganin su. Da haka muna godiya ga al'umma akan addu'o'in da aka yi cikin azumi na Allah ya haɗa kawunan mu. Yau gashi Allah ya haɗa kawunan mu gabaki ɗaya. Kamar yadda Marafa ya ce, sati 4 da nan wuce, wasu waɗanda a cikin ruwan gaba su ko ƙamnar su ga Bello Matawalle ko su ga Nasiha ko su ga Marafa, haka abin yake. Amma yau cikin ikon Allah gashi muna tare, muna rungumar junanmu, mu ci abinci tare, mu yi ibada tare, mu je mu yi ziyara ta yan uwa tare da su. Wannan sai mu ƙara gode ma Allah subhanahu wataala da ya muna wannan, da ya ba mu wannan dama, kuma ya ba mu lokacin da za mu yi wannan muna da rayuwarmu. Domin yau inda ɗaya daga cikin mu Allah ya ɗauki rayuwarsu da muna cikin haɗari, amma yau gashi mun zo daga cikin ku waɗanda ba su shiri da ƴan uwa, yau gashi duk kun cakuɗe kuna shiri da ƴan uwanku. Saboda haka alhamdulillahi, mu gode ma Allah. Bayan wannan muna godiya ta musamman ga wannan jajirtaccen matashi Barde, wanda duk wanda ya san Barde ya san tsakanin shi da Bello Matawalle. Yau ga shi Allah ya ƙaddari ga Barde ga Matawalle, kuma ga abin da ya yi na tara al'umma domin faɗakar da su akan wannan sulhu da aka yi. Don haka Barde, wannan abu da ka yi, Allah shi biya ka, Allah ya saka ma da alheri. Kuma za mu ci gaba da tahiya da duk wani wanda ya yarda da wannan sulhu. Gwamnati tana da yawa, gwamnati wuri ce wadda Allah ɗaya ya san abin da a cikinta. Don haka za mu ci gaba da taimaka muku samari domin ku samu abin da za ku yi. In Allah ya yarda za mu yi duk abin da za mu yi. Akwai waɗanda ba su samun alert, to za a fara samun alert in Allah ya yarda. Buƙatar mu, kamar yadda Marafa ya ce, yanzu muna da lokaci da za mu tsaya mai mulki, muna da lokaci da za mu taimaki al'umma, muna da lokaci da za mu yi aiki da ci gaba. Don haka muna son samari, duk yadda muke son mu samu ci gaba, idan ba ku da abun yi, to mun san da ba gaskiya ba ne. Za mu tabbatar da in Allah ya yarda za ku rinƙa jin alert in Allah ya yarda. Don haka muna godiya Ku Allah saka muku da alheri, Allah shi nuna mana cewa duk 'yan takararmu kun zaɓi kowa. Na faɗi kuma na ƙara faɗa cewa lokacin primary election ba mu da wasu wanda za a cewa suna gehe. Duk wanda ya koma gehe to ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Sai dai in ya ta haɗa kai da wata jam'iyya yana so kawo muna cikas wanda babu wanda isa a jihar Zamfara. To haka ina faɗa ma waɗanda suke son su yi wannan, to ba a yi ma Bello Matawalle wannan. Mun riga mun kai ƙarshe, mun shirya da 'yan uwanmu, kuma kowa ya rungumi sulhu. To haka inda gaske suna son Zamfara, to su kawo su rungumi sulhu, su rungumi waɗanda mun kai da su a matsayin mu na shugabanni domin a ci gaba da tafiya siyasa. To haka na gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. A saki za su ana saki. Kowa zai ci arat. To